Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. Ƙungiyar Hamas ta Falasɗinawa ta ce an yi mummunar artabu tsakanin mayaƙanta da sojojin Isra'ila a zirin Gaza, daidai lokacin da adadin waɗanda suka mutu a yankin ke kaiwa 8,000, mafi akasari ƙananan yara. Najeriya da Jamus sun sake rattaba hannu kan wasu yarjejeniyoyi da suka shafi harkokin tsaro da bunƙasar tattalin arziki. Sojojin Sudan da dakarun sa kai masu adawa da juna sun sake komawa teburin tattaunawar zaman lafiya a Jeddah na ƙasar Saudiya. To ga labaran bi da bi. Ƙungiyar Hamas ta ce an yi mummunar artabu tsakanin mayakanta da sojojin Isra'ila jiya Lahadi a cikin arewacin zirin Gaza. Wannan na zuwa ne yayin da adadin Falasɗinawa da suka rasa rayukansu a Gazan ya haura mutane 8,000 sakamakon hare-hare da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Da yammacin jiya Lahadi, rundunar sojin Isra'ila ta fitar da wani faifan bidiyo da ke nuna yadda dakarunta na ƙasa haɗe da tankokin yaƙin su ke kai samame a sassan arewacin Gaza. Sojojin dai sun yi iƙirarin kai hare-hare sama da 450 kan cibiyoyin da ƙungiyar Hamas ke bayar da umarni da kuma na leƙen asirinta da kuma wuraren da take amfani da su wajen harba makamai masu linzami kan Isra'ila. Kwanaki 23 da suka gabata ne dai mayaƙan Hamas suka kaddamar da farmaki a cikin Isra'ilar, lamarin da ya sanadin mutuwar mutane fiye da 1,400 yayin da suka yi garkuwa da wasu mutanen 239. A nata sabbin alkalaman da ta fitar a baya-bayan nan kuwa, ma'aikatar lafiyar Gaza ta ce zuwa yanzu yawan Falasɗinawan da suka mutu a hararen Isra'ila ya zarce mutane 8,000, rabinsu kuma yara ne ƙanana.
To Amurka ta ce dole ne fa Isra'ilan ta kare mutanen Gaza da basu ji ba basu gani ba ta hanyar bambance tsakanin mayaƙan Hamas da fararen hula a yankin Falasɗinu. Sanarwar fadar White House ta buƙaci dakarun tsaron Isra'ila da su kaucewa wato kashe fararen hula a Gaza, inda jami'an kiwon lafiya a yankin da Hamas ke mulki suka ce sama da mutane 8,000 ne suka mutu, akasarinsu kuma ƙananan yara, a cikin makonni 3 da Isra'ila ke kai munanan hare-hare ta sama zuwa Gaza. To sakamakon kunnen ƙashi da Isra'ilan ke yi game da kiranye-kiranye da ake mata na dakatar da kisan Falasɗinawa da ba su ji ba ba su gani ba, masana na gargaɗi cewa Iran na iya tsunduma cikin rikicin kai tsaye a kowane lokaci. Tun bayan barkewar yaƙin Isra'ila da Hamas, Iran na gargaɗi kusan kowace rana game da halin da ake ciki a zirin Gazan wajen nuna yatsa ga Isra'ila da babbar aminiyarta Amurka. Turkiya ta yi bikin cika shekaru 100 a matsayin jamhuriya bayan mulkin daular Usmaniya, inda shugaba Recep Tayyip Erdogan ya jagoranci girmama jagoran kafa jamhuriyar a ƙasar, tare da nuna nasarori da jam'iyya mai ra'ayin Islama ta samu a jagoranci da take yi tun shekara ta 2002. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Bayan sanya furen girmamawa da Erdogan ya yi a kabarin Mustafa Kemal Atatürk, tsohon kwamandan sojojin Turkiyya a lokacin yaƙin duniya na ɗaya, ya ce yanzu Turkiyya na hannun amintattun mutane. An kafa Turkiyya ne a matsayin ƙasa mai yin fito na fito da ƙasashen yamma, sai dai a ƙarshe ta zama mamba a ƙawancen tsaro na NATO da Amurka ke jagoranta, sannan kuma ta kasance ginshiƙin samar da dimokuraɗiyya a yankin Gabas ta Tsakiya. Yadda Atatürk ya sauya tsarin zamantakewa da siyasar ƙasar da ke da yawan al'ummar musulmi ya haifar da rarrabuwan kai a siyasar ta har zuwa yanzu. Erdogan ya yi amfani da waɗannan ababe a lokacin da yake jagorantar jam'iyyarsa ta AKP mai ra'ayin mazan jiya don samun nasara kan jam'iyyar CHP da Atatürk ya kafa. A lokacin bikin, bayan karama Atatürk da Erdogan ya yi a farko, ya kuma yi bikin murnar nasarar da gwamnatinsa ta samu tun daga lokacin da yake riƙe da mukamin firaminista da kuma shugaban ƙasar.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce gwamnatinsa na shirin sanya 'yancin zubar da ciki a cikin kundin tsarin mulkin ƙasar ta yadda ba za a iya soke shi ba. A wani sako da ya wallafa a yanar gizo, shugaba Macron ya ce zai mika kudirin ga majalisar gudanarwa ƙarƙashin kotun koli cikin wannan mako da nufin tabbatar da 'yancin zubar da ciki ya shiga cikin kundin tsarin mulkin kafin ƙarshen shekara. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Najeriya da Jamus sun sake rattaba hannu kan wasu yarjejeniyoyi da suka shafi harkokin tsaro da cinikayya da bunƙasar tattalin arziki da kuma albarkatun ƙarƙashin ƙasa. Hakan ya biyo bayan ganawar da aka yi ne tsakanin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz.
Da ke gudanar da ziyarar yini 2 a Najeriya. Muhammad Kabir Yusuf daga Abuja na ɗauke da ci gaban labarin.
We are blessed in terms of mineral resources.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kenan yake bayyana wa shugaban ƙasar Jamus Olaf Scholz irin albarkatun ƙasar da Najeriya ke da su. Irin da ya sa shugaban na Jamus ya ƙara tabbatar da Najeriya cewa
Can continue to support you in security questions in your country.
Za mu ci gaba da goya muku baya kan matsalolin tsaro da ke addabar ƙasar ku da bunƙasa tattalin arziki da ci gaba da cinikayyarmu a fannin man fetur da iskar gas da ma sauran hanyoyin raya ƙasa ta hanyar yin aiki tare.
Our work together.
Dr. Isa Abdullahi, masani kan tattalin arzikin ƙasa, ya ce ƙasashen biyu sun daɗe suna taimakon junansu ta fannin kasuwanci.
A koda shekara ta 2021, Najeriya ta saida wa Germany abu ma'adanai wanda darajarsa ya kai dala biliyan 1.2, kuma Najeriya ta saida wa Germany abinci na dalar Amurka miliyan 65 wanda yake daidai da naira wajen a biliyan 52.
Kan harkar tsaro kuwa, sai Dr. Isa ya ƙara da cewa.
Najeriya tana fama da matsaloli na tsaro masu yawa, a kama daga Boko Haram da kuma 'yan bindiga ke kashe mutane ba gaira ba dalili da kuma masu garkuwa da mutane. To kaga kenan Jamus ɗin tana yunkurawa ta ga yadda za ta shigo, kuma mu Najeriya dole mu nemi biyan bukatu daga wajen manya-manyan ƙasashe da Allah ya hore musu na'urori da kimiyya da fasaha irin na zamani da ƙarfin tattalin arziki.
Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
A Najeriya ana ci gaba da aikin garo sama da mutane 100 da jirgin ruwa ya kife da su a jihar Taraba. Rotonne suka ce jirgin ruwan ya yi haɗari ne a ƙaramar hukumar Ardo Kola da ke jihar, kuma tuni aka yi jana'izar mutane sama da 17 da aka gano gawarwakinsu. Muna ɗauke da ƙarin bayani cikin shirinmu na hantsi. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta baiwa ƙasar Ghana kyautar motocin yaƙi masu sulke guda 105 domin tunkarar ƙalubale na tsaro, lura da yadda masu iƙirarin jihadi ke wa ƙasar da ke yammacin Afirka barazana. Maman Salisu Hamisu na ɗauke da ƙarin bayani.
Waɗannan motocin yaƙi guda 105 na daga cikin jerin kayayyakin aikin soja da na tsaro da ƙungiyar Tarayyar Turai ta shirya baiwa ƙasar Ghana domin kyautata tsaronta. Kuma a cewar shugaban ofishin kare manufofin ƙetare na ƙungiyar ta Tarayyar Turai Joseph Borrell, nan ba da jimawa ba za a baiwa Ghana wasu kayayyakin da suka haɗa da na sadarwa da kuma tsaron sararin subhana. Borrell, wanda ke zantawa da shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo Addo a birnin Accra, ya ce barazanar da masu da'awar jihadi suka fara daga yankin Sahel na ƙara faɗaɗa zuwa ƙasashen gaɓar tekun Gine. Saboda haka ne suka yanke shawarar taimakawa ƙasar Ghana a cikin gaugawa domin kasancewa a cikin shirin kota kwana. A jimlice dai, Tarayyar Turai ta alkawarin euro miliyan 616 a matsayin tallafi domin inganta sha'anin tsaro a ƙasashe huɗu da ke gaɓar tekun yammacin Afirka da suka hada da Ghana, Togo, Benin da kuma ƙasar Cote d'Ivoire. Alƙaluman da ƙungiyar ACLED da ke sa ido akan lamuran da suka shafi tsaro ta fitar sun nuna cewa ayyukan ta'addanci sun yi sanadiyar mutuwar mutane 17,000, mafi yawancin su fararen hula, daga shekara ta 2015 zuwa yanzu a ƙasar Burkina Faso kawai, kuma wasu 6,000 sun mutu ne a wannan shekara ta 2023.
To a daidai lokacin da Saudiya ke ɗaukar nauyin taron sulhunta ɓangarori masu rikici da juna a Sudan, rotanni sun ce yanzu haka ana ci gaba da gwabza faɗa a tsakanin ɓangarorin biyu. Murtala Adamu na ɗauke da ci gaban labarin.
A birnin Khartoum, sojojin sama na Janar Abdel Fattah al-Burhan sun kasa fatattakar dakarun RSF na Janar Muhammad Hamdan Dagalo gabas ga ƙasar, inda sojoji ke riƙe da shi. Dan kasa samun wata fa'ida mai mahimmanci cikin watanni 6 da aka yi ana gwabza fada, amma har yanzu a ɓangarorin biyun ba su da niyyar hawa teburin sasanci. Tun ranar Alhamis ne dai aka fara tattaunawa a birnin Jidda na Saudi Arabia, tattaunawa tsakanin ɓangarorin da ke rikici a Sudan. Ma'aikatar harkokin wajen Saudiya ta bayyana cewa suna da nufin samun hanyar da za ta sauƙaƙa musu don kai kayan agaji da jin idan har an kai ga cimma matsaya don dakatar da kai hare-hare na har abada. Gabanin dakatar da zagaye na farko na tattaunawa a Jidda, masu shiga tsakani sun ƙara nuna takaicin yadda ɓangarori biyu suka jajirce wajen.
Murtala Adamu. To gwamnatin jamhuriyar Benin ta ce ba za ta bari a kwashe kayayyaki da aka sauke a tashar da jiragen ruwan Kotono zuwa Nijar ba. Amma a maimakon haka za ta baiwa 'yan kasuwar Nijar damar karkata akalar kayayyakin zuwa wasu ƙasashe a cikin jiragen ruwa ko kuma ta mota. A sanarwar da ta fitar ƙarshen mako, hukumar kula da tashar jiragen ruwan Kotono ta kuma baiwa 'yan kasuwar Nijar ɗin damar sayar da kayayyakinsu a cikin Benin idan har ba za su karkata alaka akalarsu zuwa wata ƙasa ba.
Dangane da wannan batu ne dai Abdulkarim Ibrahim Shikal ya zanta da Alhaji Yakuba Dan Maradi, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da ke shigar da kaya a Nijar, domin jin yadda suke kallon wannan mataki.
Wato mataki ne wanda mu baya ba mu mamaki. Daman in dai aka ɗauki dogon lokaci cikin matakan da suka ɗauka na rihe boda, wannan abin zai kasance. Saboda 'yan Kwatano da kansu suna cewa port ɗin Kwatano port ɗin Nijar ne. Mu ma 'yan Nijar mun yarda da cewa port ɗin Kwatano port ɗinmu ne. To amma an daɗe ana samun daman matsaloli, to kuma har Allah ya kawo wannan rihe iyaka game da waɗannan matakan da aka ɗauka saboda kudeta da aka yi a nan Nijar. To wannan abu ya sa kayayyaki sun cika musu gaba, sun cika musu hanyoyi, sun cika musu mangazoji, duk inda motoci suke iya tsayawa har da bisa layuka. Saboda in ba haka ba za a kai inda kayan nasu ma ba za su samu wajen sabka ba.
To anya wannan shine babban dalilin ɗaukar wannan mataki kuwa?
Babban matsala ita ce, ina shaida maka da cewa suna son kuɗi ne. Ka san kuɗin shigan da ƙasar Kwatano take samu, kashi 70 ko 80 daga cikin 100 yana kan zo musu ne daga bakin tekunsu. Kuma daga cikin wannan bakin tekun, 'yan Niger muna kawo musu kaman kashi 70 zuwa kashi 80 daga cikin 100 na kuɗaɗen shigansu bisa ga wannan aikin.
To me zai hana ku yi abin da suke buƙata, ma'ana ku canzawa kayayyakin ku hanya, wataƙila daga nan Kwatano zuwa Lome ko kuma Tema ƙasar Ghana?
In cewa muka yi za mu sake wata takarda mu aika kayan misali su bi ta Burkina, dan dai haka ake ni, kaga sai mun sake biyan wasu kuɗi kenan, kuɗi ne buƙatar su. In muka ce za mu yi takarda mu sai da kayan a ƙasar su ta Kwatano, shi ma dai kaga sai mun yi fiton waɗannan kayan, sai mun yi awon kuɗin duwan, su ma kuɗin ne suke ni. Wato wannan za mu zamna insha Allahu tsakanin ƙungiyoyinmu na 'yan kasuwa da ƙungiyarmu ta Chambre de Commerce da gwamnatinmu, minister ɗin commerce da minister kin finance, za mu zamna mu gani yaya za mu bullo ma wannan al'amarin.
To idan ba za ku iya ɗauke kayan zuwa wata ƙasa ba, me zai hana ku sayar da su a cikin ƙasar ta Benin kamar yadda mahukunta suka ba ku zaɓi?
Wato illoli ko mu sai da kayanmu a Benin, tunda ba mu siyo su don mu saida su a Benin ba, ko mu sake auna su a Benin, ba mu siyo su don haka ba, saboda wasu kayayyakin ma babu kasuwar su a Benin, dole sai mun kawo kasuwar su, sai mun kawo su nan kasan mu. Wato illoli shine da cewa suna son su gurbatar da gaba ɗaya to hulɗar da ke tsakanin mu ta kasuwanci da ta zamantakayya wadda ke tsakanin Benin da ƙasar Niger. Mun sani ba laihin 'yan ƙasan Benin ba ne, ba ma laihin gwamnatin Benin duka ba ne, mun sani laihi ne na shugaba na Benin.
To a dunkule, miye illar waɗannan matakai ga tattalin arzikin ƙasar Nijar, wataƙila ma har ga ƙasar ta Benin?
An aka yi yadda mutanen Benin suke so, akwai illa. Kaga dai ko yanzu akwai illa ai. Ai da yanzu wani har ya sayar da waɗannan kayayyakin, har ya koma ya siyo wasu, kuma har ya ko wani ma da ya yi mayawa biyu. Ka gani, amma kuma Allah ya saka saboda wannan matakin da suka ɗauka don.
Wato Yakuba Dan Maradi a tattaunawarsa da Abdulkarim Ibrahim Shikal.
RFI.
Bari mu je ga shirinmu na gaba.
A makon jiya ne dai hukumar kula da ƙwallon ƙafar Najeriya NFF ta gudanar da wani taron ƙarawa juna sani ga jami'anta da ke kula da wasan ƙwallon ƙafa a ƙasar, a wani mataki na tsabtace sabgar daga irin zarge-zargen da ake yi na rashin ƙwarewa da kuma batun cin hanci da rashawa ga wasu daga irin waɗannan jami'ai ta hanyar fifita wasu ƙungiyoyi akan wasu. Hukumar dai ta ce daga yanzu babu sani ballantana sabo ga duk wanda aka samu da irin waɗannan laifuka don tabbatar da ganin an ɗaga darajar gasar Premier ƙasar. Domin jin ƙarin haske game da manufar hukumar ta NFF kan wannan taron bita, ga Sharif Rabiu Ahalan, mataimakin shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya kuma shugaban hukumar ƙwallon ƙafar jihar Kano.
Ita wannan harkar wasa in za ka gyara ta ko kuma kana son a samu wani canji, musamman canjin daga wato tushe, kamar daga ƙananan yara, to daga wajen alƙalanci da kuma wajen tabbatar da su waɗanda suke kula da wasan an ba su wato kulawa ta musamman da kuma ba su horo na musamman wanda zai nuna musu matsayinsu da kuma mahimmancin aikinsu da kuma irin aikin da ya kamata a ce sun iya kuma sun sani. Wannan shine abin da ake yi don a fara daga masu kula da masu busa da masu kula da yadda su masu shirya gasoshin suke yi, da su kuma uwa uba 'yan wasan da suke shirya gasar da shugabannin ƙungiyoyin. To duk daga match commissioner ɗin nan ake samun wato a ilmin.